Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن
Yau Juma'a ne, wanda ya manta ma dai ko da bayan an yi zikiri to yanzu an tuna masa. Yau Juma'a ne, wanda duk ya gane su ran Litinin ko Juma'a, wannan fa aljanna na shauƙin gamo da shiya. Duk wanda ya ga jinin Shehu Tijjani ranar Juma'a ko ran Litinin da gani na soyayya, to ba wai shi zai shiga aljanna ba ne, a aljannan ne take shauƙin a kai masa ita. Saboda haka Khalifa ya ce ya zo a karatu, idan kai bako normal ma ka girmama shi, to kaman ka girmama dukkan annabawan Allah da suke baya da dukkanin waɗanda suka wuce salihai, ba ma irin wannan ba, normal bako, ballantana kuma irin wannan. Ya ce salsalan tana da tsawo har wajen kusan mutum 10 ne, amma ba sai an faɗa saboda lokaci. Kowa ya san abin da ya tara mu anan abu biyu ne: mu ziyarce shi, mu gan shi, mu kuma yi masa hidima. In mun yi masa hidima kamar mun yi wa manzon Allah ne, kamar mun yi ma Shehu Tijjani ne, kamar mun yi ma Shehu Ibrahim ne. Abinda muka yi na hidiman nan ya karɓa ya ji daɗi shine namu a can, abinda muka ajiye wannan ba namu ba ne. Saboda haka halifa ya ce a kawo hidima, a tashi a kawo hidima, masu rufe ƙofa su bari, a sake, a tashi a kawo hidima tukunna. Halifa ya ce a tashi a kawo hidima. Na ya kuzu Maulana Halifa Amara.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
جميع الناس
Ya ba mu da irin wannan. In ka tara sharifan duniya ya fi su da zama jikan Shehu Tijjani. In ka tara jikokin Shehu Tijjani gaba ɗaya ya fi su da zama ɗan Shehu Ibrahim. In ka tara 'ya'yan Shehu Ibrahim gaba ɗaya ya fi su da zama ɗan Shehu Tijjani. Shehu Ɗahiru ya ce in dai ba shi ba ko jininsa, duk duniya ba wanda zai ce ni jikan annabi ne, jikan Shehu Tijjani ne, jikan Shehu Ibrahim. Rana gobe in ya jiya domin ya san ina da uba irin na faɗa. Wanda yake da Shehu Tijjani, yake da Shehu Ibrahim, yake da manzo Allah. In ya samu wannan ya samu duka. Yanzu muna mota wallahi muna dun faruwa da ya kalli gidan Shehu manzo ko ya ga ana ta la ila duk zikiri ya ce Allah akbar Tijjanawa. Shi yana mota fa muna tare. Wai shi ma yana mamakin Tijjanawa. Yanzu duk juma'a sai a haɗu kawai a ta la ilaha illallah. To mu sani muna tare da Shehu Tijjani ne, mu kyautata ladabi, mu saurari abin da zai gaya mana, a yi shiru a kyautata ladabi.
والسلام على أشرف المرسلين.
Maulan Musharif ya ce bismillahir rahmanir rahim, tsira da aminci ya tabbata ga shugaban manzanni Annabi Muhammad.
بعد هذه العشية مباركة وبعد هذه الحضرة،
Bayan wannan yammaci mai albarka na zaman juma'a da muka yi sallar juma'a, ga kuma muna cikin wani yammaci mai albarka a bayan ainihin wannan farilla mai albarka.
كل من حضر معنا أو أراد غفر ذنوبه.
Duk wanda ya halarci nan tare da mu ko ya yi niyan zuwa, Allah bai ba shi ikon zuwa ba, Allah ya gafarta masa zunubansa.
شفاعة خاصة من رسول.
Kuma ina muku albishir, duk wanda ya zo nan tare da mu ya halarci wani ibada da mu zai samu ceto keɓantacciya daga Annabi Muhammad. A saurara, a saurara, a saurara.
قال صلى الله عليه وسلم:
Na kirki da yake masa addu'a, yana in ɗan yana addu'a to za a riga kai wa uban.
إذا كان هذا الميت يستنفع بدعاء ابنه
Sai shari'a ya ce idan dai mutum in ya mutu zai iya amfana da addu'an ɗansa,
فنحن حتى نحن يشفع لنا رسول الله،
to lallai mu ma mu ce alhamdulillah. Muna da yaƙini Annabi Muhammadu zai cece mu.
حتى لأصحاب الكبائر.
Annabi zai yi ceto, zai yi ceto har ya je ya ceto waɗanda suke da gunduma gunduman zunubai. Wani ma ya yanke ƙauna wuta kawai rot, sai Annabi ya ce na cece ka zo ka wuce.
مرة أخرى في بلدتنا
Maulan Musharif ya ce wani lokaci da Allah ya maimaita mana a wannan gari namu na Gombe,
منذ حضرنا ونحن نزداد فرحا.
tun da muka shigo muke farin ciki da 'yan uwa, haka muka san mutanen Gombe. Wannan duka ya samu ne da samuwan 'yan uwa.
فرشتم لنا قلوبكم.
Shehu ya ce kun shimfiɗa mana zuciya.
لا نتسع إلا وجد الشيخ إبراهيم ما ضيع شيء، وجد الدنيا، وجد الآخرة، وجد النبي، وجد الشيخ التجاني، ووجد الله.
Ya ce kamar yadda kowane lokaci nake gaya muku, duk fa wanda ya samu Shehu Ibrahim, ka zama kana cikin masoya Shehu Ibrahim, to baka rasa komai ba. Ka samu duniya, ka samu lahira, ka samu Shehu Tijjani, ka samu Annabi Muhammadu, kai ka samu Allah ma.
الشيخ إبراهيم ربنا في الإسلام بشهود عيان.
Ya ce shi Shehu Ibrahim ya yi mana tarbiyya a cikin musulunci da ƙuru-ƙuru, ba wai ya gaya mana abu kawai ya yi shiru ba. A'a, in ya faɗi abu sai ya aikata abun, ya ce ku zo ku ga yadda ake yin sa, ga yadda annabi yake kaza, ga yadda Allah yake son kaza, ma'ana ya aikata abun ya koya mana mu koya a aikace, ba a faɗe ba a magana ba kawai.
وعلمنا أن الخير كله في اتباع رسول الله.
Kuma ya gaya mana cewa duk alkhairi yana cikin bin Annabi Muhammad. Gaya musu ya Rasulallah, idan sun ce suna son Allah to su bi ka. In kun ce kuna son Allah ku bi ni, sai Allah ya so ku.
وعلمنا حقيقة الشريعة.
Kuma Shehu Ibrahim ya koyar da mu haƙiƙanin shari'a yadda take.
وقال أن المذاهب الأربعة إذا اندثرت فهو قادر أن يأتي بها حرفا حرفا.
Ya ce saboda girman sha'anin Shehu Ibrahim a cikin ilimi da bin sunna da bin dokokin Allah da bibiyan manzon Allah, Shehu Ibrahim ya ce da mazhabobin nan guda huɗu wanda duniyar musulunci suke bi, sai aka wayi gari sun narke, ba wani mazhaba da yake da littafi ko ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce ni kaɗai zan iya dawo da kowace mazhaba abin da take faɗi. Saboda me? Saboda tsananin bin sa da ka'idar shari'a ɗin.
إذا نحمد الله على ذلك.
Saboda haka Maulana Musharraf ya ce mu ce alhamdulillah. Ya ce wajibi ne yan uwa mu riƙa gode ma Allah. Sai kada.
قال الشيخ التجاني،
Maulana Shehu Tijjani yana cewa a rage surutu, a rage surutu, a rage surutu, ku haɗa hankali mana, kana samu wannan.
قال الشيخ التجاني:
Maulana Shehu Tijjani yana cewa
يوم يتجلى الحق
ran da Ubangiji zai yi tajalli, zai bayyana,
على كرسي القضاء
zai bayyana kan kujera ta zati ta yanke hukunci ma bayi.
ويقول: يا أهل الدنيا،
Sai Ubangiji ya ce ya ku mutanen duniya,
تكلمتم كثير،
kun yi zance a duniya da yawa.
واليوم اسكتوا أنا وحدي.
Ubangiji ya ce kowa ya yi shiru, a yi tsit, yau ni kaɗai ne zan yi magana, kan wani ya yi motsi.
أول ما يقول:
Bayan duk an firgita an yi tsit, sai Ubangiji farkon abin da zai ce,
أين الحماد؟
sai kuma Ubangiji ya wani tajalli na jama'a ya ce ina masu yawan gode mun ɗin nan a duniya har ana ce musu hammadun.
كثير من أحبابي يقوم.
Shehu Tijjani ya ce da yawa daga muridai na sai mu miƙe. Kar ka kai shi nesa, sai mu miƙe mu ce ga mu ya Allah.
اللهم اجعلنا منهم.
Allah ya sa mu daga cikin hammadun.
جئنا زائرين
Maulan Musharraf ya ce mun zo garin Gombe saboda ziyara dan Allah.
نجدد المحبة
Mu jaddada soyayya da take tsakaninmu
والصحبة حتى الجنة.
da abokantakan da yake tsakaninmu har aljanna da shekaru.
تقاربنا
Mun so juna yadda kuke so na, nima ina son ku.
وتحاببنا،
Mun so juna, mun kusanci juna.
إذا رأيناكم نفرح.
Idan na ga jama'an Gombe sai na yi farin ciki. Kuma na sani in kun ganni kuna farin ciki. Wannan soyayya ladanta
ثوابها يوم لا ظل إلا ظله.
sakamakon soyayya tana ƙarƙashin inuwan al'arshi ran da ba wani inuwa sai wannan inuwan a lahira.
لكننا نحن نعرف
Mu mun sani
أن كل من أوجده الله في هذه الدنيا
Wanda duk Allah ya samar da shi a wannan duniya, ba makawa fa ya tashi ya koma lahira.
لا بد أن ينتقل، وهناك فيه دارين لا ثالث،
A can lahira gida biyu ne babu na uku.
اسمها الجنة
Wani gida an rubuta aljanna a ƙofar gidan, wani gida an rubuta wuta a ƙofar gidan.
والدار اسمها النار. تجاني وشيخ إبراهيم
Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da masoya wa'annan
اختاروا دار الجنة.
su sun zaɓi aljanna.
اللهم اجعلنا معهم
Allah ya sa mu tare da su.
نسير على خطوات
Mu yi tafiya a bayansu da irin ayyukansu,
لا مبدلين ولا مغيرين
ba tare da mun canza ba ko mun jirkita, har Allah ya tada mu tare da Shehu Tijjani da tare da Shehu Ibrahim.
حتى نحشر معهم. كما أننا اجتمعنا في هذا اليوم المبارك
Kamar yadda muka taru a wannan yammaci mai albarka,
نتذاكر دائما في الله،
da'iman in mun haɗu za mu yi wa junanmu wa'azi, mu tuna wa junanmu Allah.
ونعرف أن الله يقول:
Munan sani cewa Allah yana cewa
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
ba a umurce ku ba sai don ku bauta wa Allah kuna masu ikilasi, kuna masu tsarkake addini zuwa ga Allah.
والإخلاص
Shehu ya ce shi ikilasi a wannan zamanin yana da wahala.
صعب في هذا الزمن، لكن إذا اقتدينا بخلفاء الشيخ
Amma idan muka yi koyi da halifofin Shehu Ibrahim, halifofin Shehu Tijjani,
نجد الإخلاص
za mu samu ikhlasin nan da Ubangiji yake mana umarni.
ويكون أعمالنا مقبولة.
Zai zama ayyukan mu karɓaɓɓiya ce saboda mun yi koyi da waɗanda ayyukan su karɓaɓɓu ne.
نحن تجانيين
Mu Tijjanawa ne,
لا نصلي إلا بالطهارة المائية،
ba ma yin sallah sai da tsarki da alwala cikakke kamar yadda shari'a ta faɗa.
لأننا عندنا لا تصح إلا به، لا يصح إلا به.
Dan mun sani cewa baya inganta sallah sai da alwala.
وكذلك
Haka nan
الشيخ تجاني قال لا بد من الاطمئنان.
ba makawa idan za ka yi ibada a wajen sallah, Shehu Tijjani ya ce ma muridai ku riƙa kyautata ruku'u da sujada da kyautata ibada a gaban hadarar Allah.
كذلك ذكر الله
Haka nan yawan ambaton Allah, ana son batijjani ya yawaita ambaton Allah, ba kawai na lazumin safe, lazumin yamma da na wajibai ba.
بلسانه وقلبه
Ya zama da'iman kana cikin zikiri da harshenka da zuciyarka,
في حركاته.
a cikin motsinka da shirinka ya zama kullum zikiri ne kawai.
لعلنا نفنى في ذاته كمل لنا الإيمان.
A cikin halin haka idan kana yawan zikiri da shiru da kwance da zaune da motsi da komai, a cikin halin haka kila Allah ya maka baiwa sai ka narke a cikin zatinsa.
وهذا هو مطلب الرجال،
Narkewa a cikin zatin Allah shine abun neman mazajen waliyan Allah.
وهذا هو توحيد الخاص.
Wannan narkewan shine tauhidin keɓantattun bayin Allah.
قال الشيخ تجاني: التوحيد
Shehu Tijjani yana cewa wai shi ana mai yawan maganar tauhidi, malamai suna yawan maganar tauhidi tauhidi.
غاية لا تدرك،
Ya ce kai, bari in gaya muku muridai, ita tauhidi wani wuri ne da bawa baya iya riskan ƙarshenta.
لأنك ما دمت تقول أنا موحد والله واحد فثم اثنين،
Muddin in ji Shehu Tijjani wai kai kana nan kana tsarkake Allah, ga ka mai tsarkake Allah kai, ga Allah can mai tsarki, ga Allah can mai tsarki, kai kuma ga kana mai tsarkakewa. Shehu Tijjani ya ce babu tauhidi. Ai kai ɗin kanka ma ka zama mushriki, dan ka zama kai da Allah ka ce da kai da shi ne ku biyu.
إذن لا توحيد إلا بنفسه بنفسه،
Ashe sai Shehu Tijjani ya ce tauhidi baya samuwa sai an ƙare gaba ɗaya, Allah ne ciki, Allah ne waje, Allah ne shiru, Allah ne. Ma'ana tauhidin nan daga Allah zuwa ga Allah, daga cikin Allah zuwa wajen Allah.
وهذا لا يصح إلا عن طريق الفناء.
Wannan ba a riskansa a Narkewa, ka narke kwata-kwata, kana nan ga karan malam Tanko kuma baka nan, ka ji baka nan. Ko kuma Allah ya ma baiwa ka sadu da wani gundume mai shehi arifi, to zaman ka da shi kawai sai ya narkar da kai.
اختار الله لنا الشيخ إبراهيم وطوى لنا هذا الطريق،
Ya ce mu ce alhamdulillah. Allah ya zaɓo mana Shehu Ibrahim. Hanyar mai tsawo ce, amma da Shehu Ibrahim ya zo sai ya naɗe mana ita, daga ka ce za ka shiga sai ce shigo.
ونحن هذا نحمد الله.
Kai, wajibi ne akan wannan mu gode wa Allah.
اليوم لي يقين أن كل ما دعيته سيستجيب.
Mu ce alhamdulillah. Shehu ya ce ina da yaƙini a yau duk addu'an da na yi yau Allah zai karɓa. A saurara, a saurara, a saurara. Shehu ya ce don me?
الله لا يستجيب الدعاء من دعا على ظهر غافل،
Allah baya karɓan addu'a a zuciyar bari. Allah baya karɓan addu'a a zuciyar wanda yake fuskantar Allah sannan zuciyar nan tana raukane ga barin Ubangiji.
ونحن كلنا متوجهين إلى الله ومشتاقين محبة
To mu tun da muka taru nan mun fuskanci Allah ne, tun daga bakin titi ko wanda bai san Allah ba in yau zai ce ga su can suna ambaton Allah su. Allah kawai muke ambato a nan, sai kuma ƙarin soyayyar manzon Allah.
ندعو من الله أن لا يترك لنا حاجة إلا وقضاها للجميع،
Saboda haka ku daga hannu, Shehu ya ce muna tawassuli muna addu'a. Allah kar ka bar bukatan kowa a nan sai ka biya masa.
ويصلح لنا الذرية
Allah ka gyara zuri'an kowa da kowa.
والشباب بعد رضا الوالدين. الله يعمر
Maulan Masharar ya ce wannan addu'an ta matasa ce mu kenan. Ya ce ku saurara, ya ce samari ku bi iyaye. Idan kun samu yardan iyayenku to Allah ya cika aljifanmu da nerori. Ba ma da ba da naira ba, da farin kuɗi, farin kuɗi wani can ga can a can ya san farin kuɗi.
هل فيه شك أن التجانيين إذا اجتمعوا يكون رحمة الله قريبة؟
Maulan Musharraf ya ce kai bari in gaya muku, lallai ba kokonto idan tijjanawa suka haɗu irin wannan haɗuwa to rahmar Allah tana kusa da su.
وهذه الرحمة كتبها على نفسه،
Ita wannan rahama da Ubangiji yake magana ya wajabta wa kansa, shi Allah ya ce ni Allah na rubuta wa kaina ni mai rahama ne. Kaka ɗau Allah mugu.
قسمها على 100،
Wannan rahama da Allah yake magana ya raba ta kashi 100. Rahamar da Allah yake magana ɗin da ya tashi ba wa mutane ko halitta sai ya raba ta kashi 100.
99 تركها في الجنة للمؤمن،
Kashi 99 ya ajiye wa muminai sai mun je can mu haɗe da ita.
رحمة واحدة قسمها على الدنيا من لدن آدم إلى نفسه.
Rahama ɗaya daga cikin 100 ɗin nan ita ce Allah ya raba tun daga fitowar annabi Adam har a hura ƙaho. Wannan rahama ƙwalli ɗayan ita ce kowa yake fincina yake samun duk abin da zai yi a duniya.
هذه الرحمة هي رسول الله.
Wannan rahama ɗin ita ce annabi Muhammad. Idan ka gane wannan, ka ga annabi a kashi 100, kashi ɗaya ne ya zo, kashi 99 annabi yana can yana jiran mu.
إنا أرسلناك شاهدا والشاهد لا يغيب،
Ba ka jin Allah yana gaya wa manzo Allah yanzu Sharif ya ce Allah yana ce masa inna arsalnaka shahidan. Ya ce a wannan maganan da Allah ya ce wa annabi shahid, to yana nuna ma duniya da halitta annabi yana nan a cikin kowa a cikin komai.
الله يبعده عليكم.
Maulan Musharraf ya ce duk wani kunci Allah ya nisanta shi daga garin Gombe, ya nisanta shi a cikinmu.
الله يشفي.
Wa'anda ba su da lafiya Allah ya ba mu lafiya.
ونرجو منه سبحانه وتعالى
Muna ƙauna daga Allah. Allah ya yi albarka a cikin wanda suka zo nan da wanda wani uzuri ma ya riƙe su, duk Allah ya kowa albarka.
والبركة
Sharif ya ce ita albarka
لا يورث
ba a gadon albarka. Eh, a kurkaɗa kunne da kyau. Ba a gadon albarka dan babanka mai albarka ba sai ka kwanta kai bacci ka samu albarka, a'a, sai ka yi aiki.
بالعرق،
Ita albarka ana samun ta ne da zufa, ma'ana kai aikin albarkan ka nema.
وكل إنسان يحتاج،
Kuma duk halittar Allah, duk ɗan adam yana buƙatar albarka.
حتى الأنبياء.
Har annabawa ma suna neman albarka.
يعقوب عليه السلام
Annabi Yaqub alaihi salam
لما ذهب بصره
da ya yi ta kuka saboda rabuwansa da ɗansa Annabi Yusuf har idonsa ya tafi,
ما أراد الله أن يرجعه،
da Allah ya nufin dawo da idon.
أخذ قميص ابنه ومسح به على
Ai idan ka duba a kissa, rigar ɗansa aka kawo, ɗan nashi fa Annabi Yusuf, ita aka kawo wa Annabi Yaqub, da ya ɗauki rigan ya shafa a idonsa sai ido ya buɗu.
وأنا أتيت لكم ببركة.
Ya ce alhamdulillah. Sharibi ya ce ni da kuke gani na ɗin nan, na zo muku da albarka. Na zo muku da albarka.
بركة الشيخ التجاني
Ya ce na zo muku da albarka Shehu Tijjani tare da
أن يوصلها في دياركم،
ina ƙauna a wajen Allah, Allah ya sadar da ita a cikinku har gidaddajinku ma Allah ya kai. Allah ya saka albarka har a abincinku.
في أولادكم،
Allah ya sa albarka a cikin 'ya'yanmu.
في حركاتكم.
Allah ya sa albarka a cikin duk motsinmu gaba ɗaya.
اليوم لو أتينا ما تكلمنا لكفى.
Shari'a ya ce yau da muka zo nan zawiya ba mu ce komai ba, kuka kalle ni kuru-kuru, ni ma na kalle ku kuru-kuru, muka tashi muka tafi, da ya isa, ba sai mun ce komai ba kowa ya
اليوم الجمعة ونشوفوكم وتشوفوا.
Ya ce dan me? Dan yau ran Juma'a ne, kuna kallo na, kuna kallon Shehu Tijjani a cikina. Ni ma ina kallon ku, ina kallon ku daga wajen Shehu Tijjani.
رجل
Wani mutum
رأى رسول الله
ya ga manzon Allah.
ونحن نأمن بالرؤيا،
Maulana Bashir ya ce mu sufaye muna imani da ru'ya saliha.
فسأله:
Sai ya tambayi wannan mutum, wannan mutum ya tambayi sai wujud.
ما هي أفضل العبادات؟
Menene ya Rasulullahi fiyayyen ibada mai sauƙin yi?
قال له رسول الله:
Sai manzo Allah ya ce masa,
جلوسك بين يدي ولي الله،
ka zauna a gaban waliyin Allah.
هل تعرف أنه ولي؟
Ka yadda cewa waliyin Allah ne?
قدر ما يحلب فيه الشاة
Gwargwadon a tatsi nonon akuya
أفضل من عبادة 40 سنة.
ya fi ibadar shekara 40.
وإذا كانوا تجانيين ليسوا أولياء فليس لله ولي في الأرض.
Idan dai Tijjanawa in an haɗu wai ba waliyai a cikin Tijjanawa, to ka je ka faɗa da ƙarfi ka ce Allah bai da waliyi kenan. In ka faɗa haka kuma ka nuna Allah.
إذا حضروا وجلس معهم خير كله.
Saboda haka idan Tijjanawa suka halarta, balle ma ga Shehu Tijjani, ai wannan zama duka alkhairi ne gaba ɗaya.
ندعو للغومبي وندعو لحاكمها أن يوفقها الله،
Muna addu'a ga garin Gombe gaba ɗayanta, Allah ya sa albarka a ciki. Muna addu'a ga mai girma gwamna da ya sauke mu, shi ma Allah ya bashi dacewa a cikin ayyukansa.
ويبارك في كل شيء حتى في الخريف.
Allah ya yi albarka a cikin komai na Gombe State. Har a gonar Gombe State ma Allah ya kai albarka.
بجاه رسول الله.
Dan alfarmar Annabi Muhammadu.
لا في شك أن نجد لذة خاصة في قلوبنا،
Ya ce ba kokonto lallai muna jin daɗi ƙwarai a cikin zuciyata, ina jin wani daɗi sosai.
والفضل يرجع لكم.
Kuma falalan wannan jin daɗin da nake yi zai koma gare ku ne ku mutanen Gombe.
قال صلى الله عليه وسلم:
Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله.
Mutum bakwai Allah zai sa su a inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwan.
ستة كلها صعب.
Guda shida duka suna da wahala mutum ya iya samun kansa ya tsallake.
إمام عادل.
Sarki wanda ya zama adali, bai taɓa cutar kowa ba a cikin talakawansa.
شاب نشأ في طاعة الله.
Saurayi wanda ya tashi tun kafin balaga sai yana bin Allah har ya balaga har ya tsufa kan haka.
رجل خرج من المسجد فبقى قلبه فيها.
Na uku, mutumin da ya zama masallaci nan ne gidan shi, in ya fita masallaci ma zuciyar shi tana masallaci.
رجل ذكر أمامه الله ففاضت عيناه.
Wani mutum mai tsananin tsoron Allah, in ya ji an ambaci Allah a gaban shi sai ya kawo hawaye saboda khushu'i.
رجل ادعته امرأة ذات مال وجمال فقال إني أخاف.
Wani namiji da yake wata mata ma'abociyar dukiya, ma'abociyar kyau, ta nemi su lalata, ta bashi miliyoyi a inda ba mai ganin su daga ita sai shi sai Allah, ya ce ni ina tsoron Allah.
رجل تصدق بيمينه فأخفاه
Wani mutum da zai riƙa sadaka da damansa har hagunsa ma bata sani ba. Kila wani ya ce ya ake sadaka da hagu bata sani ba? In ka ɗauko kanka irga, in baka irga ba hagu ta taɓa ne. Amma ka ɗauko kana haka. To wannan mafi sauƙi a cikin bakwai ɗin.
وأبركهم.
Mafi albarka a ciki.
رجلان تحابا في الله.
Na ƙarshe, wasu mutum biyu da suka yi soyayya don Allah kawai.
لا لمال.
Ba dukiya ce ta haɗa su ba.
ولا لقرابة.
Ba kusanci na jini ne na zumunci tsakani ba.
كما تحبوننا.
Ya ce kai, bari in gaya muku jama'an Gombe, kamar yadda kuke so na, mu ma muna son ku.
هكذا نحبكم.
Maulan Musharif ya ce ina ƙauna ga kaina, ina ƙauna gare ku, Allah ya ba mu sakamakon nan mu haɗe a ƙarƙashin inuwan al'arshi.
والحمد لله، ليس كل من يحب أن يكون تجاني.
Ya ce kai, mu ce alhamdulillah. Kar ka ɗauka duk wanda yake so ya zama batijjani yake zama, wallahi ba haka ba ne. Sai wanda Allah yake so, sai wanda manzo Allah yake so, sannan zai zama batijjani.
إلا من اختاره.
Sai wanda Allah ya zaɓa tun can azal, tun kana babun Allah ya rubuta in ka zo kai batijjani ne, sannan za ka iya zama.
ونحمد الله ونشكره.
Saboda haka muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa akan wannan haɗuwa da muka yi a garin Gombe.
وإن شاء الله لقاح.
Wannan haɗuwan caji ne. Eh, caji ne, caji, an san caji ai ko? To caji ne na imani, caji ne na ruhi, caji ne na ɗariƙa, caji ne na faira. In kai caji kai full shi kenan.
ولا بد من الاثنين ينتفع.
Ba makawa, a saurara. Sharif ya ce ba makawa in mun haɗu dole ku amfana, ni ma zan amfana. Ba makawa in an haɗu kowa sai ya amfana, kowa sai ya samu caji.
ولا بد يظهر الله بركة هذه.
Kuma ba makawa albarkan ziyarorin nan nawa Allah zai bayyana shi. Ina da yaƙini Allah zai bayyana albarka a cikin ku.
كما لا ننسى ندعو الذين كنا نعرفهم وسبقوا هنا اليوم.
Ya ce kamar yadda ba zan manta ba, dattawa da yawa da na sani a garin Gombe wanda suka tattafi ina tuna su.
ونزيد الدعاء لصاحب البلد.
Kuma muna ƙara addu'a ga ainihin shi mai girma gwamna a kan Allah ya bashi dacewa a cikin ayyukansa.
إذا نظرنا إلى الوجوه
Shehu ya ce in na kalle ku haka daga bango zuwa bango har wanda yake waje,
نرى طابع صلاة الفاتح يتلألأ.
sai na ga ga tambarin salatul fatihi nan kowa a goshin shi a rubuce. A saurara, a saurara. Ga tambarin salatul fatihi nan kowa a rubuce a jikinsa. A saurara, a tara hankali, a tara hankali.
طابعنا ونحن نعرف.
Sharif ya ce wannan tambarin namu ne, mun sani, in an buga wa mutum muna ganewa. Ku saurara, Shehu Tijjani mai ɗariƙa ya ce, Shehu Tijjani ya ce,
فيه ملك
akwai wani mala'ika
ذكر رأس رسول.
Tunda annabi ya koma ga Allah, shi wannan mala'ikan aikinsa an ajiye shi a raudan manzo Allah yana tsaye.
كل من صلى على النبي
Duk wanda ya yi wa annabi salati a duniya gaba ɗaya da kowace irin siga,
يقول له فلان من بلد كذا، من قبيلة كذا، صلى عليك.
Salatin aikin wannan mala'ika, salatin ba za ta isa wajen manzo Allah ba sai ya ba shi labari. Ya Rasulullah, ga wani dan gari kaza, kabila kaza, dan gidan suwa ne, ya yi maka salati iri kaza. Ya gaya wa manzo Allah, sannan ya ce ga salatin ya Rasulullah. Shi wannan mala'ikan Allah ya halicce shi dan aikin kawai haka.
إذا كان بصلاة الفاتح يسمعه مباشرة الرسول بأذنه ويعرف صاحبه ويعرف مكانه.
Na. Ya ce amma Shehu Tijjani ya ce ku saurara, idan da salatul fatihi ne, annabi daga kayi salatul fatihi, mala'ika kauce. Yana direct manzo Allah yake karɓan salatul fatihi ya zuwa wajen shi kai tsaye, ya san wanda ya san kabilarsa, ya san daga inda ya aiko. Wannan kuma falalan Allah ne, haka ya ga dama. Salli ala. Shehu ya ce nan wajen gidanmu ne kuma iyalanmu ne. In mun zo muna samun nishaɗi a cikin zuciyarmu. Ya ce duk wanda muka gani a nan gidan to muna sanin cewa shi mutumin gidanmu ne. Yana addu'a ga dukkanin 'ya'yan Shehu Ahmadu Bolari, 'ya'ya na jini da 'ya'ya na ruhi. Allah ya yi albarka a cikinmu gaba ɗaya. Allah ya yi albarka a cikin ɗalibai makaranta da malam mai karantarwa da gidan ma gaba ɗaya. Fatiha da salatul fati. Idan aka yi addu'a, yara ɗalibai ba wanda aka yi izinin ya bishe ku. Ku tsaya a nan waje, shi zai shiga rauda ya ziyara ya shiga cikin gida. Ku koma gefe ku shiga ta aji. Eh, ku tsaya ya addu'a. Amin. Yara su shiga cikin gida mata. Mata ku koma cikin gida, shi yana shiga sallallahu alaihi wa sallam. Ku bar dattijon nan ya shigo. Ku bar dattijon nan ya shigo. Su tada janareto idan wuta ne ta ɗauke, a tada janareto.
Amin. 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 Salli ala Muhammad.
Hanya, hanya.
Da Allah sai maza sai su yi waje, za a leƙa cikin gida ne a ziyarci iyaye. Nan ne. Mu koma haka. Ina ba mu da gafara.
Miƙa ta. Ki miƙa ta.
Miko a yi mita.
Ke Mubaraka.
To shi ke. Allah za mu shiga nan ɗakin amma.
Kai, ina ruwan filastin ɗin wajen nan? Saboda jama'a da yawa ne ce a zuba a mai yawa.
Wani ta mai waya ta ƙara nata. Bayan an yanka yanzu cikin wannan mata za a iya zuba shi a dan ma kowa ya sha. Shi ne na ce za a iya ƙara a dan ma kowa ya sha.
Da yana zaunan nan yawa sai a miƙa mana.
Ina?
To su bayar muna zuwa.
La ilaha illallah Muhammad Rasul.
مريم، كيف الحال؟
Ya gida? Ya yara? Kawo kan.
الله يبارك فيك.
Ɗauko, ɗauko. Ka ɗauko kawai.
أيوة مريم، نية.
Niyya. Yaya?
أيوة. الله يبارك.
Yanzu haka, Allah Maulana. هذا أبو بكر من يولا.
Saminu.
هو يسافر إلى سوكوتو، عنده المدرسة في الجامعة، لذلك جاء ليزوركم ويواصل.
كيف تركت يولا؟
Ya ka bar su?
هذه اسمها رحمة.
نعم، رحمة الله.
Alhamdulillah.
Zai tafi Sokoto.
أيوة، شكرا.
Ya ce ya gode.
Ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu. Arziki na Allah ne mai rabon Idan zan yi waƙa Allah ka sai ta harshe na kar na furta ba daidai ba a cikin Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Kai ne abun duba, kai ne abun nema, kai ne a can kuma yau kai ne a nan Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Rikici na zamani kar ya sa na manta ka, komai na kalla in ganka a cikin Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Ka kula da ni sannan Shehu kai yi min sutura, dukkanin bukatu na ka biya su ya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Littafin ka kara mun kar su gane takuna, komai nake so ka ban da kanka ya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Kowa ya ganni kawai ya ji yana ƙaunata, amma fa san ya zamo so ne cikin Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu kai yi min sutura wacce duka mai duba in ya ganni zai san ina da kwarjinin Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu kai yi min arziki mara yankewa dan arzikin Shehu Abul Futuhi ya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu kai yi min dafa irin na Maulana Ibrahim mai ƙarfin nan a cikin Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu kai yi min lamunin soyayyar ka irin wacce kai wa Abdulrazak ya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu kai yi min lamunin yin yabo a gare ka dan isar mai goron faira Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka yi min arzikin mata kirki wacce za ta zo mi tafiya a cikin Shehu.
Ya yi mata Shehu. Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani zunubai na ma suna da yawa, in ka ce a shafe to an gama da su Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani wasa ma ɗabi'a ta ce, ka cire shi daga cikin tsarin mu ya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani bani da himma a duk aiki, to ka bani himma a yayin mati Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani kaidin mata masifa ne, ka tsare mu daga cikin kaidin siya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani gane Allah yana da wuya, taimaka mu gane Allah a ko'ina Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu ka sani dai talauci masifa ne, to ka sa katangar ƙarfe da mu da shi Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu makiya da masoya duk abin ɗaya ne, amma ka yi min dafa'i da makiyan Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shehu taimaka wa dukan almajiran faira, ka tsare masoyina Al-Mustapha Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Shawara gare mu masoya, duk abin da ya zo to mu karɓe shi mu ce ya himmatu Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Ka kula da ni Shehu da dukkan masoya na kamar fatuwan garo shukuranu mai Shehu.
Shehu ya ce yana ƙauna daga Allah, wannan shigowar nashi ya zama shifa'i ne ga shi shehi, sannan kuma Allah ya ƙara wa kowa alkhairi da albarka. Allah ya sa wannan gidan ta dawwama gida ne ɗaya daga cikin gidan da Shehu Tijjani. Duk wanda ya danganci gidan ma Allah ya masa albarka. Ya ce a wannan gidan za a yi cikamakin addu'an Gombe gaba ɗaya. Fatiha da Salatul Fati. Amin. Ku yi wa Alhaji hanya. Ku yi masa hanya matasa. Amin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.
Barhama lamarin ka ba wasa ne ba.
To ana to bismillah. Amma dai an saba.
Barhama lamarin ka ba wasa ne ba. Ba wasa ne ba. Na farkon farkon farawa da kai zan fara kasida ta. Taimaka min ya Allah yau mai tsaron waƙa ta. Wadda zan yi wa Maulana bara masirin surata. Ka ƙara yin ilhama in yi yabo ga babba dan babba. Lamarin ka ba wasa ne ba. Allah salatin nan naka wanda bayan sa zatinka. Ka yaushe ka karawa wanda ba kamar sa Kasa da sabansa har da sharifai zaɓinka. Har auliya wulla ko ɗayan su ni ban ware ba. Wasa ne ba. Shugaban waliyai Ahmadu Tijjani Shehu Abul Abbas, nai maka jinjina Shehu na Sheha na Inyas, yana Abul Fatahi yana Ummu Hani mai Inyas, kakan mamar Musai da Fatiha abin duba. Wasa ne ba. Ya baban gausin layi gaisuwa gare ka muradina, Shewa Abul Inyas kai ne ka saitar ruhina. Baba Sharu Bala na ƙofar mata masoyina, na duba duk kaunu kamar ka Shehu ni ban samu ba. Ba wasa ne ba. Amma dalilin yin waƙar na ga wasu na yin gigiwa, in mun ce Barhama sai mu ga suna hauka da yawa. Sun ce komai daidai ne amma sun kasa ganewa. Shi Shehu Barhama lamarinsa ba hauka ne ba. Wasa ne ba. Kowa idan ya yi shirmansa sai ya ce a Shehu ya san wannan. Makiya suna zazzagin mu wai ga irin yan fairar nan. Ka je dai ka samu murabbinka wanda ya koya ma wannan. Mu dai mun san Barhama lamarinsa ba wasa ne ba. Ba wasa ne ba. Da Allah ya aiko manzansa ya ce yana jin kunyarsa, sannan ya ce kar yayi wasa dan babu shi a nubuwarsa. To haka ma Barhama yake fairarsa ba a yin wasa. In dai da gaske muke son sa abin da muke bai dace ba. Ba wasa ne ba. Mu na Shehu dai mu aka sani da yawan ibada ko yaushe, kuma mu 'yan fairar Shehu mu ne a halarar ƙarshe. Mun shige cikin taskar Allah komai da komai mun kwashe. Yau ba wanda yake haske in bai zamo dan faira ba. Ba wasa ne ba. Barhama lamarin ka ba wasa ne ba. Ya Shehu Barhama na ga a yau dukkan kauni tana son ka, amma na ga kamar da yawa sun ma kasa fahimtar ka. Neman ka ake ta tayi Shehu amma an kasa samun ka. Lallai Barhama samun ka da gane ka ba wasa ne ba. Lamarin ka ba wasa ne ba. Mu so junanmu kawai shine tsantsar hakikar fairanmu. An mun ga mai son Barhama to sai mu zamto mu ba ma ganin gairin Allah, Barhama shi ke saita mu. Ku danna mu je 'ya'yan faira babin da yau ba mu samu ba. Ba wasa ne ba. Alara dukan ta iri ɗaya ce, don haka kar mu ki kowace. A hutu lahutu malakutu jabarutu dukansa Allah ce. Barhama ya yi tajallinsa a cikin dukannin kowace. Shi ne majma'ul hadarat in ba ku gane zancen ba. Ba wasa ne ba. Komai kankantar bawa za ka gaba ma raina shi, duka halittun Allahu kowa yana da mukamin shi. In ka ga mai laifi da yawa to ka zamo mai saita shi. Shi ne halin Shehu Barhama amma bayin zagi ba. Lamarin ka ba wasa ne ba. A ko'ina muna ta faɗa cewa waikin Allah na Burama duk abin da na roƙa ka biya siya Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Dan Sharu Bala Maulana Abul Inyasi dan Shehu Al'arabi dan Fatiha mai Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu.
Ya yi mata Shehu.
Ya himmatu Shehu.